Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi wa ashabihi wat tabi'in. Darasi na 12. Haka ne? A karatun littafin al-mu'taqad sahih al-wajibu ala kulli muslimin i'tiqadu. Wanda ya ce na 11 ne kuskure ne wannan, babu shakku akai. Muna daren 24 ko a watan Zulhijja, hijira na shekara 1445, daidai da 29 ga watan 6 miladiya 2024. Malam Abdulsalam Ibn Barjis rahimahullah yana mai ci gaba da bayani game da imani da littattafan da Allah ya saukar. Wannan littattafai da Allah ya saukar suna ɗaya da imani da su yana ɗaya daga cikin rukunnan imani guda shida wanda a kansu ne bayani yake ga gudana dama. Malam sai ya ce fa nu'minu, mu Ahlus sunnati wal jama'a muna imani bi hadhihi kutub, da waɗannan littattafai da Allah ya saukar, kamar Alqur'ani mai girma, kamar Attaura, kamar Injila, kamar Zabura. Wa na'lamu, kuma mu mun sani cewa annaha, waɗannan littattafan, min indillah, daga Allah suke. Babu da shakku kan wannan, babu da tantama cewa ƙur'anin nan yadda ake karanta shi kake jin shi da surorin nan da ayoyin nan daga Allah yake, ba shakku. Muna imani da littattafan nan da cewa kuma daga Allah suke, imtithalan, saboda yin aiki da biyayya, liqaulihi ta'ala, ga maganar Allah da yake cewa qulu, ku ce amanna billah, ku ce kun yi imani da Allah. Na ana nuhin ku ce kun yi imani cewa ta zuciya da kuma cewa ta furuci da kuma cewa ta aiki. Ba ana nuhin ka faɗi da baki kawai ba tare da zuciya ta ƙudurce ba. Wato ku gamsu ku yi imani da Allah. Wa ma unzila ilaina, kuma ku ce kun yi imani da abin da aka saukar muku, shine mai Alkur'ani mai girma. Wa ma unzila, kuma ku ce kun yi imani da abin nan da aka saukar ila Ibrahim, zuwa ga Annabi Ibrahim, kamar suhufu Ibrahim. Wa Isma'ila, kuma ku ce kun yi imani da abin da Allah ya saukar ma Annabi Isma'il ta Annabi Ibrahim. Wa Ishaq, kuma ku ce kun yi imani da abin da Allah ya saukar ma Annabi Ishaq. Wa Yaquba, da kuma abin da Allah ya saukar ma Annabi Yaqub. Wal asbaq, da jikoki, wato 'ya'yan Annabi Yaquba kenan. Wa ma utiya Musa, kuma ku ce kun yi imani da abin da aka saukar ma Annabi Musa. Wa Isa, da abin da Allah ya saukar ma Annabi Isa. Abin da Allah ya saukar ma Annabi Musa shine me? At-Taura. Abin da Allah ya saukar ma Annabi Musa at-Taura, wanda ya saukar ma Annabi Isa Injila. Wa ma utiya nabiyuna, da kuma abin da Allah ya bai wa annabawa, min rabbihim, daga ubangijinsu. Waɗannan duka la nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba ma bambancewa tsakanin wani daga cikin annabawan nan, mu ce mun yadda da wane, ba mu yadda da wane ba. Kamar waɗansu su ce sun yadda da dukkan annabawa amma banda Annabi Isa. Su ake da wannan aƙidar? Ha? Masu cewa sun yi imani da dukkan annabawa amma banda Annabi Isa da Annabi Muhammad, Yahudawa kenan. An fahimta? Ko masu cewa sun yarda da dukkan annabawa amma banda Annabi Muhammad kadai alaihi salatu wassalam, kamar wa? Kamar Nasara. To mu mun saba musu akan wannan. Mu musulmai dukkan annabin da Allah ya aiko mun yi imani da shi. To kaga daga nan zaka fahimci cewa ba yadda za a yi kan musulmi da Bayahude da Kirista su haɗu, ba za ta yi ba. Saboda mu musulmai mun yadda da Attaura, mun yadda da Annabi Musa, mun yadda da Injila, mun yadda da Annabi Isa. Amma da su Yahudawa da Nasara dukkansu ba su yadda da Qur'ani, ba su yadda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Ni na yadda da abin da ke gurinka, amma kai baka yadda da abin da ke gurina, kuma a ce mu zan ɗaya, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yaudar in musulmi ka yadda da cewa da kai da Kirista da Yahude za ku zama abu ɗaya, to kana yaudarar kanka ne. Saboda shi annabin ma bai yadda da shi ba.
Ƙur'anin ka bai yarda da shi ba, amma kuma sai ce to da mu da kai abu ɗaya. Yaushe za mu zama abu ɗaya? Yadda nan imani da Annabi Isa da littafin shi, da Annabi Musa da littafin shi, kai ma kai imani da Alƙur'ani da manzon da ya zo da shi. Amma idan ba haka ba, babu haɗin kai tsakanin musulmai da Yahudawa ko kuma da Nasara. Da haka da'awar abin da ake kira na at-taqarub bainal adiyan. Me taqarub bainal adiyan? Shine a matso da addinai. Wannan abu ne wanda ba zai yi ba. Ko kuma masu cewa ba wai a kusanto a matso ba, a wahdatul adiyan, addinan su zama guda ɗaya, su narke su zamanto abu ɗaya, wannan shi ma ba zai yi ba. Amma a musulunci abin da akwai shine idan zama ya haɗa musulmi da waɗanda ba musulmai ba, to a siyasar shari'ar musulunci ya karantar da mu ga yadda za mu yi zamantakewa. Babin zamantakewa kuma da a zauna a tattauna a ga yaya za a fahimci juna a zamantakewa, wannan wani abu ne na daban da in ce addini da naka abu ɗaya ne. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ta kama da ya rayu da Banu Quraiza da Banu Qainuqa da kuma mu'amalar da aka yi da Banu Nadir, ai an yi mu'amala ta zahiri, amma ba a ce ai haɗin addinai ba ko a narkar da addinan su zama ɗaya. An fahimci wannan? Sai Allah ya ci gaba da cewa wa nahnu lahu muslimuna, ku ce kuma ku musulmai ne ga Allah, wato kun miƙa wuya ga Allah. Asalin shine me? Al-islamu. Me al-islam? Shine al-istislamu lillah, ka miƙa wuyanka ga Allah. Sannan kuma alinqiyadu lahu bit-ta'a, ka bayar da kanka wajen yin biyayya. Bayan ka miƙa wuya, to ya ga ce i kaza sai ka yi, kar kai kaza ba za ka yi ba. Sannan kuma ka tsarkaka ga shirka, sannan kuma ka barranta daga me? Daga mushrikai. Wannan shine musulunci. Da haka ko ta gurguwar fassara wadda masu son birge turawa suke, ya ga ce mai islam, sai mutum ya ce shine assalam, zaman lahiya. Wannan ba gaskiya ba ne. Fassara musulunci kacokan ɗin shi gaba ɗaya cewa yan ce musulunci kawai ana nuhin zaman lahiya, wannan ba gaskiya ba ne. An fahimci wannan? Amma a cikin musuluncin akwai zaman lahiya, kamar yadda a cikin shi akwai jihadi, duk yana cikin musuluncin akwai zaman lahiya, akwai jihadi. Amma cewa me al-islam shine zaman lahiya, in ka ce musulunci kawai shine zaman lahiya, wato duk wanda ya zauna lahiya mene ne? Musulmi ne. Ka kuma wannan ba haka ba ne. An fahimta? Da haka waɗannan ababe ne wanda zaka samu galibi irin musulman da suke so sai sun gamsar da kahirai. Ba za ka taɓa gamsar da Bayahude ba ko ba Nasari ba, za ka taɓa ba. Allah ne ya ce sai in ka bar musulunci lokacin za su gamsu da kai. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za ka taɓa samun yardar ba Yahude ko yardar ba Nasari ba sai in ka bi hanyarsu. Amma duk yadda za ka saisaye musulunci, duk yadda za ka yi sassauci, duk yadda za ka sassaƙe dokokin, in dai ba ridda kai ba to ba za su yarda da kai ba. Kama daina bakan ka wahala. Wa qawlihi ta'ala, da maganar Allah da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, aminu billah, ku ƙara yin imani da Allah, wa rasulihi, da manzon shi, wal kitabil ladhi nazzala ala rasuli, da kuma littafin da ya saukar akan manzon shi, wal kitabil ladhi anzala min qabl, da littafin da ya saukar gabanin annabinku. Nan abin da ake nuhi da alkitabin ladhi anzala min qabl, ana nuhin jinsul kutub, wato jinsin littattafai wanda Allah ya saukar ma annabawan da suka gabata alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce wa man yakfur billah, wanda bai kafirce ma Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin kiyama, faqad dalla dalalan ba'ida. Wannan mutumin ya bata bata wadda take mai nisa. Kenan kaga ba za ka zama musulmi ba sai ka yi imani da Allah, sai ka yi imani da mala'ikunsa, sai ka yi imani da littattafansa. A matsayinka na musulmi da za ka ce baka yarda da Injila ba, to ka tashi daga zama musulmi.
Da za ka ce baka yadda da Attaura ba, ka tashi daga zama musulmi. Amma wace injilar, wace attaurar? Wadda Allah ya saukar, ba wadda aka canzar ba. Don saboda waɗannan littattafai, kamar da muka yi bayani a baya, Attaura, Injila, wanda Allah ya ɗora ma nauyin kula da littattafan su ne malamansu. To su kuma sai suka zamanto su ɗin suka fara lalacewa. Da haka sai aka yi ta caccanza waɗannan littattafan. To waɗanda Allah ya saukar ɗin, musulmi ya yi imani da su. Wa qaulihi ta'ala, da maganar Allah da yake cewa, wa qul, ka ce, amantu, ni na yi imani, bima anzalallahu, da duk abin da Allah ya saukar, min kitabin, na littattafai. Duk littattafan da Allah ya saukar, ka yadda, ka kudurce, ka yi imani, ka yarda da su. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yana cewa, alif lam mim. Waɗannan haruffan guda uku asulinsu haruffa ne na Larabci wanda Laraba sun san su a yarensu, da alif da lamun da mim. Allah yakan buɗe waɗansu surori da irin waɗannan haruffa. Malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙarin maganganu game da fassara waɗannan kalmomi, amma dai magana ta ƙarshe wadda galibi malamai ke tsaya a kanta, sukan ce Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi yake sani me yake nuhi da waɗannan kalmomi, waɗannan haruffa ne. Amma galibi zaka ga waɗannan haruffa idan sun zo, galibi abin da ke zuwa baya bayani ne game da Ƙur'ani. Shi yasa waɗansu malamai suka ce daga cikin hikimar ka waɗannan haruffa ɗin, kamar Allah yana ce ma mutane ne, da alif ɗin nan da lamun ɗin nan da mimun ɗin nan, su dai ne haruffan da kuka sani a yarenku na Larabci da kuke magana da shi, kuma da su muka yi magana muka saukar da Ƙur'ani. In kun isa ku ka irin Ƙur'ani. An fahimci wannan? Allah ce zalikal kitab, wannan littafi ɗin, la raiba fihi, babu kwankwanto a cikin shi, wato babu shakku a ciki. Zalika asuli kalma ce wadda ta ishara ce, ta nuni. Kuma a ƙa'idar Larabci ana aiki da zalika wajen nuni zuwa ga abin da yake nesa. An fahimta? Sai aka ce zalikal kitab, kamar ka ce wancan littafin, tare da cewa mu yanzu gashi a hannunmu. Malamai daga cikin abin da suke gai na hikimar aiki da wannan kalma, sukan ce Allah ya aiki da kalmar zalika, bai ce hazal kitabu, wannan littafin ba, saboda ishara zuwa ga ulul kitab, ɗaukakar littafin. La raiba fihi, ba kwankwanto a ciki. Arraib, akwai bambanci tsakanin arraib da ashakku. Idan aka ce ashakku, shi ne samun shakku akan abu, amma shi arraibu ya yi shakku tashin hankali. Saboda me? Shakku ne haɗe da tashin hankali, abu biyu ne tare, ga shakku ga kuma tashin hankali. Shi ne suke ce ma shakkun ma'al qalaq, shakku wanda yake tare da damuwa da tashin hankali. To ko ɗaya babu a cikin wannan littafin, ba shakku, ko shakkun shi kadai, ko kuma wancan shakku wanda yake haɗe da damuwa. Sannan sai Allah ya ce hudan, Alqur'ani shiriya ce, lil muttaqina, wanda suke masu jin tsoron Allah. Saboda Qur'ani shiriyar shi kashi biyu ce. Qur'ani shiriyar shi kashi biyu ce. Akwai shiriya ta bayanin hujja, Allah kaɗai ya kamata a bauta ma saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza. Alqur'ani gaskiya ne saboda hujja kaza da hujja kaza da hujja kaza. Annabi alaihi salatu wassalam manzo ne saboda dalilai kaza. Wannan bayanin na shinhiɗa hujjoji kowa ya fahimta, shiriya ce wadda kowa na samunta, kowa zai iya gane Ƙur'ani. Saƙon da ke ciki na cewa Allah ya cancanci a bauta mai, annabi manzo ne, Ƙur'ani gaskiya ne, bayanin wannan shiriya kowa ana iya maka ita ka gane ta. To amma shiriyar ta biyu wadda shine mai bayan ka fahimci karatu ka ɗauke shi kai aiki, wanda ita ce shiriyar ta biyu wanda ba mai samun ta sai almuttaquna. Shi yasa ita ce yake ishara akan ta anan, shi yasa ya ce hudan lil muttaqin, shiriya ce ga wanda suke masu jin tsoron Allah. Ga siffofinsu, su ne allazina yu'minuna bil ghaib, su ne wanda suke imani da abin da yake ɓoye. Sun yi imani da huta ba su ganta ba, sun yi imani da aljanna ba su ganta ba, da sauran ababe. Wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Kuma suna ciyarwa daga abin da muka ba su na arziki. Duk abin da ciyarwa ce ta wajibi suna yi. Ciyarwa ta wajibi kamar zakka ga wanda ya mallaki abin zakka, ciyarwa ta wajibi kamar ciyar da iyali ga wanda yake da iyali. Wallazina yu'minuna, daga cikin sifofin masu imani nan su yadda suke imani bima unzila ilaika, da abin da aka saukar zuwa gare ka na alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da littafan da aka saukar gabanin zuwanka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma su masu imanin nan masu tsoron Allah game da tashin kiyama su ɗin nan yuqinuna, suna sakankancewa, wato suna da yaƙini ba shakku akai. To shine sai malai ya ce wa nu'minu bi anna hadhihi al-kutub, wannan littafai da Allah yake wajabta mu imani da su, kuma muna imani da cewa bi anna hadhihi al-kutub, waɗannan littattafai min kalamillahi, a cikin littafin Allah suke, azza wa jalla, wato a cikin maganar Allah suke. Su waɗannan littattafan wani ɓangare ne na maganar Allah. An fahimci wannan? Kamar daga cikin maganar Allah akwai Alkur'ani, daga cikin maganar Allah akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura. Da haka daga cikin maganar Allah suke, la min kalami ghairihi, ba daga maganar wani suke ba. Alqur'ani misali ba maganar Annabi bace alaihi salatu wassalam, ba maganar mala'ika Jibril bace alaihi salatu wassalam. Nan malam yana ishara ne zuwa ga waɗansu miyagun aƙidu na 'yan bid'a, kamar irin aƙidar Jahmiya ko Mu'tazila ko Kullabiya ko Asha'ira ko Maturidiyya. Waɗannan duk sun bata a wannan babin. To ba tare da mun shiga kan maganganunsu ba, dan akwai masu cewa Ƙur'ani halitta ne, to wannan aƙidar kafirci ne. Alƙur'anin nan da kake karantawa da haruffan shi da ma'anar shi daga Allah suke a haƙiƙa. An fahimci wannan? Wa anna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki takallama biha, shi yayi magana da waɗannan littattafai haƙiƙatan, a bisa kan haƙiƙa, ba wai wani ne ya hakaito su ko ya rawaito su daga Allah ba, ta yadda za a ce kalmomin ko haruffan ba na Allah ba ne, na shi wanda ya riwayar ne. A'a, in ka karanta alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, wannan ayar da duk sauran ayoyi da ke cikin Qur'ani da haruffan da ma'anarsu duka haka Allah ya furta su. Allah ya magana da su haƙiƙatan kama sha'a, kamar yadda Allah ya ga dama, alal wajhi alladhi arada, a bisa kan huskar da ya ga dama. To sai ya ce faminha, nan malam zai magana kan nau'ukan wahayi. Idan aka ce wahayi shine asali saƙon da Allah yake aiko ma annabawa. To faminha, daga cikin nau'ukan wahayin nan akwai wahayin da almasmu'u minhu, ana jin wannan wahayin ne daga Allah, min wara'i hijabin, ta bayan shamaki da ke tsakanin Allah da bawan shi, biduni wasita, amma shi bawan na Allah da Allah zai ba wahayin ba wani tsakanin shi da Allah. Misali, malam zai ka misali Annabi Musa. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya yi magana da Annabi Musa, ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai ga Allah ba da idon shi, amma ya ji maganar Allah. To kaga nan kai tsaye magana ce daga Allah zuwa ga Annabi Musa, ba wani mala'ika tsakanin Allah da Annabi Musa. Shi ne yake nuhin biduni wasita, ba wani wanda yake tsakanin Allah da bawan shi, kamar Annabi Musa din ana ba wani wanda yake tsakanin Allah da Annabi Musa, kai tsaye ji maganar Allah. An fahimci wannan? Haka lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi magana da Allah a cikin Mi'raji, ba wani mala'ika tsakanin shi da Allah. Shi yasa malai ya ce kama kallama Allah Musa takliman, kamar yadda Allah ya magana da Annabi Musa biduni wasitatin, ba tare da wani dan tsakani ko wani dan tsakiya wanda Allah zai gaya mai shi kuma ya gaya ma Annabi Musa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo ma miƙatin mu, ya zo haɗuwa ya ji maganar Allah kamar yadda Allah ya yi alƙawari da shi cewa ya zo ya shi, wa kallamahu rabbuhu, kuma Allah ya yi magana da shi. Kaga wannan ayat sai tabbatar da cewa Allah yana magana. Sannan kuma abu na biyu, da ya yi magana da Annabi Musa kai tsaye ne, ba wani mala'ika ya sa ba a lokacin.
Wa qala ta'ala, Allah yana cewa ya Musa, ya kai Annabi Musa, inni istafaituka 'ala nas. Allah ya ce ni na zaɓe ka akan mutane, na fifitar da kai bi risalati, da saƙonni na na manzanci da na baka, wa bi kalami, da kuma maganar da na yi da kai kai tsaye. To wannan shine kala na farko na wahayi. Allah ya magana kai tsaye da annabi daga cikin annabawa ba tare da ya samu mala'ika tsakanin shi da shi ba. Wa minha, daga cikin nau'ukan wahayi akwai ma yusmi'uhu Allah ta'ala ar-rasul al-malakiyya. Akwai wahayin da in Allah zai aika shi ga wani annabi daga cikin 'yan adam, to Allah yakan shi yadda manzo daga cikin mala'iku, kamar misali Jibrila, sai Allah ya gaya mai saƙon. Kaga shi Jibrila manzo ne cikin mala'iku. Me ma'anar manzo? Ɗan aike wanda Allah yake aika daga cikin mala'iku. To in ya bashi saƙon, wa ya'muruhu bi tablighihi minhu, sai ya bashi umarnin ya isar da wannan saƙon daga gare shi, shi Allah, ilar rasulil bashari, zuwa ga manzo ɗan adam. To bara ce wannan aya ka isar da ita ga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ko ka isar da wannan saƙon ga Annabi Isa ko Annabi Musa ko wani annabi daga cikin annabawa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma kana li basharin, ai bai kasance ga wani ɗan adam ba, an yukallimahu Allah, a ce Allah ya yi magana da shi, illa wahayan, sai dai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijabin, ko in bai aiko mai mala'ika ya zo mai da wahayi ba, to zai yi magana da bawan nashi ne akwai shamaki tsakanin shi da shi. Aw yursila rasulan, ko ya aiko wani manzo, fa yuhiya bi iznihi ma yasha, sai ya wahayi zuwa ga wannan manzo na dan adam bi iznihi, da izinin Allah, a kai mai saƙon ma ya sha, abin da Allah ya ga dama. Innahu aliyun Hakim. Allah Ubangiji ne maɗaukaki mai hikima. To daga nan zaka fahimci batar 'yan bid'an da ke mu mutane, ke ba mutane surutai wani lokaci. Sai mutum ya ce shi ya yi magana da Allah. Eh wallahi, musamman cikin sufaye. Kun san sufaye wani lokaci in bid'a ta yi bid'a, sai mutum ya ce, yanzu misali za ga hulatu sufiya masu wuce gona da iri daga cikin sufaye, sai ka ji mutum ya ce shi bai ɗaukar ilimi daga matattu, shi kai tsaye yake ɗauka daga Allah. Me yake nufi da bai ɗaukar ilimi daga matattu? Sai ya ce Ƙur'ani annabi ya zo da shi alaihi salatu wassalam. Annabi yana rayu ko ya rasu? Ya rasu. To sai ce kaga kai Ƙur'ani wanda ya zo ma da shi ya rasu, baka samu maganar Allah ba sai ta hanyar annabin da ya rayu kuma ya rasu. Shi kuma yanzu kai tsaye ne yake samun saƙo daga Allah. Shi da zaka sukan ce mutum ya ce haddathani qalbi an rabbi, isnadin nashi kenan, ce zuciyar shi ta ba shi labari daga Allah cewa Allah ya ce kaza da kaza. To irin wannan ne zaka suna bambancewa tsakanin shari'a da haƙiƙa da kuma zahiri da batini. Sai ana sallah sai ga ya zaman shi bai sallah. Ce mala ya kai baka sallah? Ya ce ai sallah ta yaku bayu ce, ta ayyuhan nasu ce. An fahimta? Saboda sallah ya zo da ita? Annabi ya zo da, sai ce shi kuma daga Allah yake karɓa kai tsaye, an sauke mai sallar. Ina ga samu wannan? Sai ce ai Qur'ani ma ya ga wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta ibada in yaqini ya zo ma ka daina. Haka suke fassara ayar. To wannan bata ce kuma kafirci, saboda duk wanda yake ganin shi ya wadatu daga wahayin da annabi ya zo da shi alaihi salatu wassalam, to wannan ya daga cikin abin da ke hidda mutum a musulunci. Wa kama anna al-iman bil kutubi, kamar yadda imani da littafan nan na Allah ya tadammanu, ya kumshi al-imana, mutum yayi imani bi kulli ma fiha min ash-shara'i, da duk abin da ya zo a cikin littattafan na shari'o'i. Wato imani da littafin Allah yana muhimmi, duk abin da ya zo cikin yadda da shi. Amma ka ce na bi saura ka bar saura, to wannan ba kai imani da littafin ba kenan. Kuma wannan asuli ɗabi'a ce ta Yahudawa. Shi yasa Allah ya ce musu afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Shin yanzu ku kuna imani da wani sashe ko wani ɓangare na littafin da aka saukar muku, amma sauran sai ku kahirce mai? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya.
Wanda duk ke da wannan ɗabi'ar a cikin ku baya da wani sakamako sai dai kaskanci da wulaƙaici a duniya. Sannan gwarar tashin kiyama yuradduna ila ashaddil azab, sai a mayar da su zuwa ga azaba mafi tsanani. Kuma Allahu bi ghafilin, Allah Ubangiji bai kasance ba yana gafala daga abin da suke aikatawa. Kenan wannan sai nuna cewa in Allah ya saukar da littafi, dole kai imani da shi gaba ɗaya, ba abin da za ka ɗauka ka bar saura. Wannan ɗabi'ar ta Yahudawa ta imani da sauran littattafai ko wani ɓangare na littafi a ƙyala saura, za ga har a manhaji na ilimi suna da shi. A tattaunawa da tsarin bincike na ilimi za ga Yahudu da Nasara suna da irin wannan ɗabi'a. Yanzu misali, daga cikin shubuhohin da za ka ji Yahudawa ko Nasara suna yaɗa kan musulunci, sai su ce yadda musulmai ke cewa Allah ya aiko Annabi Musa ko Annabi Isa ga Banu Isra'ila kaɗai, to shi ma annabi ga Larabawa kawai aka aiko shi, alaihi salatu wassalam. Sai a ce me hujja? Sai su ce a gashi Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina, ka yi ma danginka na kusa wa'azi. Sai su ce to kai dangi annabi ne, alaihi salatu wassalam. To kaga yanzu wannan me suka yi? Wata aya ce suka ɗauka wadda ta zo a wani siyaƙi da bayani, ita kaɗai suka ɗauka, sai suka ƙyale irin su wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi. Kaga wannan ayoyi ɓaro-ɓaro ne ai cewa dukkan halittu, 'yan adam da aljannu gaba ɗaya Allah ya aiko annabi gare su gaba ɗaya. Amma a waccan wurin wa anzir ashirataka al-aqrabin, wani abu ne ya sha aka saukar da wannan ayar. Shine in za a fara da'awa a fara ta daga tushe, daga cikin gida. Sannan kuma dan a nuna wa makusanta annabi cewa alaihi salatu wassalam, ku karan kanku in ba ku yi imani ba to dangantakar ku ba za ta unhwani ku ba. To sai suka ɗauko waccan aya sai suka sa ta a gurin da ba nata ba. To za ga suna da irin wannan salon ko da a tattauna matsaloli na ilimi. Wa annahu kana wajiban ala al'umami, sannan kuma wajibi ne akan dukkan al'ummomi alladhina nazalat ilaihim, wanda waɗannan littafan suka sauko zuwa gare su, wajibi ne akan su alinqiyadu laha, su yi biyayya, su jayu zuwa ga wannan littafan. Me ya alinqiyad? Kamar ka ba da wuyan ka ne an sama igiya za a shaka, za ka yi biyayya. In an ce kar kai kaza, ba za ka yi ba. In an ce yi kaza, za ka yi. Wal hukmu bima fiya, kuma ka yi hukunci da abin da ke ciki. Kun ga wannan ka'ida, a duk lokacin da aka saba mata to sai an wahala. Kamar in Allah ya saukar da littafi ya aiko muku manzo, to duk abin da ke cikin littafin wajibi ne ku yi imani da shi, kuma ku yi aiki da shi, kuma ku miƙa wuya, kuma ku yi hukunci da shi. To amma in ka ɗauki ƙasashen musulmai, galibi kowace ƙasa tana da constitution ɗin da da shi take hukunci. Za ka samu tun daga shugaban ƙasar har talakawan dukkan su musulmai ne ko mafi yawan su musulmai ne. Da alƙalin da zai yi shari'ar, da kai da za a yi ma shari'ar, da ɗan sandar da ya kamo ka, dukkan ku musulmai ne. Amma ga Ƙur'ani ta yi ma a ji a kan biron sai a maida shi gehe. Kaga wannan sabon Allah ne. Allah shi ya shinhiɗa ƙasa, shi ya yi sama, shi ya halicci 'yan adam, kuma ya saukar da Ƙur'ani ya ce wannan littafin da shi za a yi ma 'yan adam hukunci. To sai ka ɗauke sai ka aje gehe, sai ka zauna ka rubuta taka durwa ɗin, naka ƙa'idodin, ka rubuta naka code penal ɗin. Ka saba ma Allah. To shi kuma Allah duk lokacin da aka saba mai to ba za a ga daidai ba. Shine wannan wahalar da muke ciki. Duk kewaye kewayen banza ne. Kuma aka wayi gari ƙasashen duniya wanda ake kira manya-manyan ƙasashe suka lazimta muna abinda Allah bai lazimta ba. Yanzu duk ƙasar da ba ta demokarasi to ba ta son zaman lahiya a gurinsu. Ko an yadda ka yi abin da ba demokarasin ba, to amma kana cewa Ƙur'ani, to ka tsokano magana. Saboda za su ce a to ya ce Ƙur'ani kenan mutum in ya kisa shi ma za a kashe shi, in ya yi sata za a yanke, wannan cin mutuncin ɗan adam ne. A yayin da waɗansu constitution ɗin waɗansu ƙasashen da ba Ƙur'ani ba akwai kisa a ciki kuma, amma shi duk bai zallahi, amma tun da nan Ƙur'ani ne to matsala ce. To da haka musulmai in muna so mu ci nasara a rayuwa, wallahi sai mun koma ma dokar Allah. Kar ya zamanto sai an zo mutuwa aure ne ake cewa ina malamai, sai an zo rabon gado ake zancen addini ko Qur'ani. Amma wani yayi sata sai a ce a to nan gaskiya ba a zancen Qur'ani ana. Kaga muna zaɓi son ka kenan.
Kamar mun kamantar da kanmu da Yahudawa. Afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd. Duk da musulmi ba zai ce maka ya kafirce ma Qur'anin ba ne, amma dai a aikace kamar ya zaba ne, a aikace kamar mutum ya zaba ne. Malai ci gaba da cewa anna hadhihi alkutuba, kuma waɗannan littafai da Allah ya saukar, yusaddiqu ba'daha ba'dan, sauransu na gaskata saura. In ka ɗauki attaura, Injila da ta sauko bayanta ba ta ƙaryata ta. In ka ɗauki Alƙur'ani, bai ƙaryata duk littattafan da suka gabata a baya. Shi yasa Allah ke cewa musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata littattafan da suka gabace shi. La yukazzibuhu, in wani littafi ya zo bai ƙaryata wanda ya gabace shi, saboda me? Na farkon daga Allah yake, na biyu din daga Allah yake. To abun da ya hito daga Allah ba a samun tibka warwara a ciki. Shi yasa littafin farko bai ƙaryata na biyu, na biyu bai ƙaryata na farko. Wa anna naskhal kutubi al'ula ba'daha bi ba'din haqqun, sai dai littattafai na farko da suka zo na baya gare su su shahe su, wannan shi ma abu ne wanda yake gaskiya ce. Saboda kowane lokaci, kowace al'umma, Allah yana saukar musu da dokokin da suka dace da su. An fahimta? A lokacin da Annabi Musa ya zo aka yi hukunci da Attaura, akwai ababen da a cikin Attaura Allah ya haramta su, amma da Allah ya ko Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai wa mutane sassauci a kansu. To da aka saukar da Qur'ani sai ya zamanto sassaucin ya mamaye gaba ɗaya. Babu shari'ar da Allah ya sassauci a cikin kamar irin shari'ar Qur'ani. Qur'anin nan dai da kake shi yana maka nauyi yanzu. Da za ka karanta waɗansu dokoki na al'ummomin da suka gabata, to da za ka ga cewa an maka sassauci iya sassauci. Yanzu mun kana balaguro, inda sallah ta kama ka za ka yi sallah, amma al'ummomin da suka gabata baka sallah sai a wuraren ibada. Duk inda za ka nemo misali irin masallatai da suke sallah a ciki, komi nisa sai ka shi can kai sallah. Amma mu da muke masu rauni ne, kaga Allah bai dora mana wannan dokar ba. Sai a ce ko cikin hanya kuke tahiya, in mota ta tsaya sai ku tsaya sai ku yi sallah, a jeji, a daji, a saha, ko ina za ka yi kai sallah. Haka a mutanen da suka gabata, idan mutum ya yi in najasa ta taɓa tuhonka, kamar mutum ya zo hitsari, kamar yadda hadisi ya zo a Sunan Abi Dawud, in mutum ya yi hitsari, wurin da hitsarin ya taɓa ruwa ba su hidda wannan najasa, sai ka yanke ta. Yanzu me kake tsammani da a ce kana da gezana ɗinka, ka yi hitsari wani abu a ce yanke ta? Ha? Za ka ji akwai nauyi. Da haka sai zamanto Allah ya kasa sauci a kan wannan. Ko kuma idan mutane suka yi laihi, sai Allah ya ce to ku kashe junanku. Sharaɗin karɓan tuban shine ku kashe juna. Kana ji kamar yanzu irin zauna ka, Allah ya tsare, a ce mun yi laihi, sai a ce kawai afka ma juna, a kashe juna, shine sharaɗin Allah ya karɓi tuba. Amma mu yanzu zaka je kai duk baran-baramar da zaka yi, ka dawo ka matse jiki bayan magariba ka ce Allah na tuba, sai Allah ya ce an yahe ma. Kaga sassauci ne. Amma Banu Isra'il lokacin da suka yi laihi, Allah ya ce Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya gaya musu, faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Ku kashe junanku, lokacin Allah zai karɓi tubanku. Kuma dole kai in dai kai mumini ne. Kaga wannan sassauci ne da me da Allah madaukakin sarki ya kawo. To da haka sai Allah ya sanya in ya saukar da wani littafi, in ya aiko wani annabi, sai ya sake waɗansu dokoki, a shahe waɗansu dokoki, amma asulin addinin guda ɗaya ne. Yadda Annabi Musa zai ce Allah kaɗai za a bauta ma, haka annabi ya gai alaihi salatu wassalam, haka Annabi Isa shi ma haka ya gai, haka Annabi Hud, haka Annabi Nuh, dukkan annabawa tauhidi guda ɗaya ne, Allah kawai ake bauta ma. Sannan kuma imani da cewa akwai tashin kiyama, wannan duk sun yi ittifaki akan shi. Imani da cewa akwai hisabi, duk abu ɗaya ne. Imani da dukkan annabawa duk abu ɗaya ne, amma dokoki ke iya canzawa ko kuma a sake su. Sai ya ce kama nusikha ba'du shara'i taurati, kamar yadda Allah ya shahe waɗansu shari'o'i na attaura bil injili, da saukar da Injila. A cikin attaura akwai waɗansu dokoki wanda da Allah ya saukar da Injila sai ya shahe su. Qala ta'ala, Allah yana faɗa fi Isa, game da sha'anin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa musaddiqan, shi Annabi Isa nan Da ya zo yana mai gaskatawa lima Annabi Isa, wato Allah yana ce ma Annabi Isa ka gaya ma mutane, sai yake ce musu wa musaddiqan, ni ɗin nan da na zo muku ina mai gaskatawa lima baina yadayya, na abin da ya gabace ni, min taurati, na attaurar da Allah ya saukar. Waɗansu dokokin haka za a bar za su ci gaba. Sannan kuma wali uhilla lakum, domin kuma in halatta muku ba'd alladhi hurrima alaikum, waɗansu ababen da Allah ya haramta muku a zamanin Annabi Musa, to zuwa Annabi Isa sai ya halatta wa mutane waɗansu daga cikinsu. Wa kama nasakha alqur'anu ma qablahu min al-kutubi as-samawiyya, kamar yadda alqur'ani ya shahe abin da ya gabace shi min al-kutubi as-samawiyya, na littafan da suka zo daga sama. Ina ga wannan kalmar mun taɓa magana kanta, muka ce malamai sukan yi naƙadin wannan kalma su ce asali littattafan ba sama ce ke saukar da su ba, a Allah ne ke saukar da su. Kenan ya kamata ne a kira su da littattafan da Allah ya saukar, ba littattafan sama ba. Tare da cewa su malaman da ke cewa alkutubu samawiyya ba suna nufin sama din ce ta saukar da su ba, a suna ishara zuwa ga cewa wahayin ta sama ya biyo sannan ya zo ƙasa. Qala ta'ala, Allah yana cewa wa musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, shi alqur'ani yana gaskata littattafan da suka gabace shi, sannan wa muhaiminan alaihi, sannan kuma yakan mamaye waɗancan littattafan. Me ma'anar muhaiminan? Muhaiminan malamai sun yi maganganu game da abin da ake nuhi da shi, amma Ibn Kathir rahimahullah a tafsirin shi yake cewa ita wannan fassarorin da malamai suka yi wannan kalma kusan dukkan su kusan ma'anar su guda ce, kuma dukkan su suna isar da wani sako ne wanda Qur'ani ke yi. Akwai wanda suke cewa muhaiminan alaihi shine Qur'ani yana ba da shaidun gaskiyar littattafan da suka gabata, kaga musaddiqan lima bayna yadayhi kenan. Wadansu kuma sukan ce a hakiman alaihi, wato Qur'ani shi ke hukunta littattafan da suka gabata, saboda dukkan su ya shahe su, sai ya zamanto dokar shi ce ke aiki, shi mai ma'anar muhaiminan alaihi. Wa qala ta'ala, Allah yana gayi cewa wa ma huwa, Qur'ani bai kasance ba illa zikrun, face tunatarwa ce da ambato lil alamina, ga dukkan ainihin talikai. Wal imanu bi kutubillah, shi imani da littattafan Allah, yin imani da waɗannan littattafai da Allah ya saukar, yajibu an yakuna, wajibi ne ya kasance ijmalan, a dunkule, fi ma ujmila, a cikin abin da aka dunkule bayani game da shi, wa tafsilan, imanin ya zamanto a fayyace, fi ma fussila, a inda aka yi bayani filla filla, dalla dalla. Me al-ijmalu, me at-tafsilu? Al-imanu ijmalan ko al-imanu mujmalan, abinda ake nuhi da shi, akwai littafan da Allah zai ce mun saukar da littattafai amma bai gai sunansu ba, to sai kai imani da waɗannan littattafan duk da baka san sunansu ba, tunda Allah ya bayanin a dunkule, to haka za ka yi imani da bayanin dunkulalla. An fahimci wannan? Tafsilin kuma akwai littattafan da Allah ya saukar da su kuma ya bayani akan su dalla dalla, har ya gai sunayensu, wani lokaci ma har ya hakaito waɗansu dokokin da ke cikinsu. To kaga wannan a bayani filla filla kenan, to kai ma sai kai imani da shi filla filla. Shi yasa ya ce wa qad fassala Allah ta'ala, Allah ya bayani dalla dalla, ya fayyace bayani game da asma'a ba'd kutubihi, sunayen waɗansu littafan shi. Fasamma Allahu at-taurata, sai Allah ya ambata mana sunan at-taura allati unzilat ala Musa, wadda aka saukar da ita haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wal injila, kuma Allah ya saukar da injila, ya ambaci sunanta, allazi unzila ala Isa, wadda aka saukar da ita kai Annabi Isa. Wa zabura, da kuma littafin zabura, allazi unzila ala Dawuda, wanda aka saukar da ita kai Annabi Dawuda. Wal qur'an allazi, da kuma shi qur'ani wanda unzila ala Muhammad, aka saukar da shi kai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wa zakara ta'ala suhufa Ibrahima, sannan kuma qur'ani Allah ya ambata muna littattafai ko kace takardun Annabi Ibrahim wa Musa da Annabi Musa alaihim jami'an as-salatu wassalam, amincin Allah da tsira ta Allah ta tabbata akan dukkan su gaba ɗaya. Sai ya ce fa nu'minu bi hadhihi al-kutub, da haka muna imani da waɗannan littattafai ala hadha tafsil, a bisa kan wannan bayanin da Allah ya filla filla, dalla dalla. Sai ya ce wa kama anna Allah, to kuma kamar yadda Allah zakara kutuban kathiratan, Ya ambaci waɗansu littafai masu yawa ijmalan, a dunkule. Lam yusammi minha shay'an, bai kira sunan ko ɗaya daga cikin su ba. Fa nu'minu biha aidan, to su ma za mu yi imani da su kuma ala hadha ijmal, a bisa kan wannan dunkulewar da Allah ya musu. Qala ta'ala, sai Allah ya ce wa qul, ka ce, amantu, na yi imani, bima anzalallahu, da dukkan abin da Allah ya saukar, min kitabin, na littattafai, wato gaba ɗayansu kenan, da wanda aka gayi suna da ma wanda ba gayi suna ba. Haka annabawa, akwai annabawan da annabi da kanshi Allah subhanahu wataala yana cewa wa rusulan lam naqsusum alayka, akwai annabawan da ko labarin su ban baka ba. To kaga amma dukkan annaba mi zaka yi? Zaka yi imani da su. Wanda aka dunkula bayani game da su, kai imani da su a dunkulen nan. Wanda aka fayyace bayani game da su, kai imani da su a fayyace. To haka littattafan su ma. Sai ya ce wal qur'anul karim, shi alqur'ani mai karamci, allazi anzalahu Allah, wal qur'anul karim, da kuma alqur'ani mai girma, allazi anzalahu Allah, wanda Allah ya saukar da shi, ala nabiyyina, akan annabinmu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda shi da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kamar qur'ani shine littafi na ƙarshe wanda bayan shi Allah bai sake saukar da wani littafi kuma. Shi yasa za ku ga daga cikin bambancin al'ummomi da suka gabata da al'ummar annabi alaihi salatu wassalam, za ga annabawa in Allah ya aiko annabi da zamanin shi ya kare shi kenan, sai a aiko wani annabi bayan shi. Amma shi annabi alaihi salatu wassalam daga radda Allah ya aiko shi, zamanin shi ne, lokacin shi ne, kuma ba zai kare ba sai an busa ƙaho. Duk mutanen da za su zo, ƙur'ani yana nan. Kuma duk mutanen da suka zo, za ga ƙur'ani ya dace da lokacinsu da zamaninsu, bai buƙatar kuskure ba. Ko annabi Isa alaihi salatu wasalam da zai dawo, in ya zawo da shi zai aiki. Kusa annabi Isa zai dawo. Wannan magana ce wadda mailmanta biyu ba su gardama kanta, saboda hadisai masu ɗimbin yawa sun tabbatar da wannan, cewa annabi Isa zai dawo. Amma in ya dawo zai yi hukunci da shari'ar annabi alaihi salatu wassalam. Sai a waye gari shi ma ya zama ɗaya daga cikin al'ummar annabi kenan alaihi salatu wassalam. To wannan ya nuna maka girman annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa malamai suke cewa littafi mafi girma da Allah ya saukar shine Qur'ani. To kuma annabin da aka bai wa littafin sai ya zama kuma ya dukkan annabawa girma da daraja da ɗaukaka da matsayi a gurin Allah alaihi salatu wassalam. Sannan al'ummar shi sai kuma aka fifitar da ita kan dukkan al'ummomi. Kuma lokacin ma da aka tashi saukar da Qur'ani, sai da aka dubi lokacin da hidin lokatayya. Wata Ramadan ya yi dukkan watanni, to sai aka saukar da Qur'ani a cikin shi. Kuma a cikin Ramadan din ma, daren da ya yi dukkan daruka, a ciki aka saukar da Qur'ani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sannan a cikin mala'iku ma, wanda ya zo da alqur'ani shine mala'ikan da ya dukkan annabawa. Shi ma'ana mala'ikan da ya dukkan mala'iku. Ma'ana malamai sukan ce wannan zai nuna maka cewa da alqur'ani da annabin shi alaihi salatu wassalam da al'ummar, babu waɗansu da ke kama da su. Kamar samun kama cikin al'ummar annabi shi kaɗai ni'ima ce. Ko da kana ganin yanzu ai baka haɗu da annabi ba, a kai ɗan al'ummar shi ne. Wato in kai imani da shi, kaso shi, gobe kiyama tare da shi kake. Anas ibn Malik yake cewa suna zaune wata rana, wani zo ji annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina da tambaya. Yace ni gani ayyukana da ibadata da nake bata kai taka ba, kuma ina son in kasance tare da kai a nan duniya, in kasance tare da kai a lahira. Amma yawan na san ko a lahira matsayinka da nawa ba ɗaya ba ne, tunda mutane suna sama da juna. Sannan kuma ban da ƙoƙari irin yadda ma hatta su Abubakar da Umar suke yi. Wai a lahira ko zan samu haɗuwa da kai? Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce mishi, almar'u ma'a man ahabba. Kowa a lahira kana tare da wanda kake so. Kowa a lahira kana tare da wanda kake so. Anas ya ce annabi bai taɓa magana ba alaihi salatu wassalam wanda suka ji daɗi suka yi murna kamar irin wannan magana. Ya ce saboda ya ce yana son annabi alaihi salatu wassalam, yana son Abubakar, yana son Umar, ya san kuma aikin shi bai kai nasu ba. Amma wannan hadisi zai daɗaɗa maka rai ka ji cewa ko da dai a cikin aiki kana can baya baya, to soyayyar ka za ta tunkuɗa ka.
ka isa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Shi za ga duk musulmin ƙwarai yana marmari, yana shauƙin haɗuwa da Annabi alaihi salatu wassalam. Amma wallahi in baka yi aiki ba za ka haɗu da shi ba. Ba wai da an ce Allah ya haɗa mu da Annabi amin ko, to ba ita kaɗai ba ce. A lokacin da, bari in ruhe da wannan, a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yana raye yana huɗu ba, akwai wani kututturan dabino wanda gare shi yake jinginuwa in yana huɗu ba. Al'umma ta yawaita, tahiya ta yi tahiya, sai wata mata ta ce tana da wani bawa da gare ta wanda kafinta ne, ya iya aikin katako. Ta zo ce ba Annabi alaihi salatu wassalam ko in sa ya yi maka abun nan mimbari. Annabi ya ce ce mimbarin ba laifi. Ya zo ya kera mimbari, aka zo aka kawa shi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙyale wancan iccen dabinon da yake jingirwa gare a lokacin huɗu ba, sai ya hau saman mimbari yana huɗu ba, tare da cewa icce ba ɗan adam ba ne, amma shauƙi da son Annabi alaihi salatu wasalam ya sa sahabbai suka ce duk wanda ke a masallacin ya ji ƙara iccen dabinon na aranna, wanda wannan mu'jiza ce, abu ne wanda ya saba da aka saba al'ada, amma saboda bayyanar da mu'jizar annabtar Annabi alaihi salatu wasalam wannan ya faru. Suka ce sai da Annabi ya sauka kan mimbarin ya zo yana lallashin kututturan dabino. Shi da Muhammad ibn Sirin yake cewa idan dai ya zamanto dabino zai yi shauƙin Annabi har ya kuka, kai musulmi ne zai hana kai shauƙin shi? Sai dai ka zama ɗan hasara. To in ko kana so ka zama tare da shi a duniya da lahira, sai ka kasance tare da shi a nan duniya, sannan kasance tare da shi a lahira. Shi yana Shekul Islam yake cewa akwai wata aljanna a duniya, duk wanda bai shige ta ba to ba za ka shiga ta lahira ba. Shi ne aljannar bin Annabi alaihi salatu wasallam. Zaman to Annabi ne model ɗinka, da shi kake koyi, shi kake bi duk rayuwanka, Annabi ne model ɗinka. To in ka yi wannan, ka kasance tare da Annabi alaihi salatu wasallam a duniya, to a lahira sai ku haɗu a aljanna. Amma in ka saba mai a nan duniya, wallahi a lahira ba za ku haɗu ba, dan yana aljanna kai kuma wuta zaka. Wayo, ba shi ya ja kan shi ba. Nas'al Allah salamata wal afiya, walhamdulillahi rabbil alamin.